Ai yanzu Abdullahi dan Ubayy dan Salula yana da jikoki ba su kare ba, kamar yadda jikokin Hatamu Da'i da suka gaji kyauta ba su kare ba. Shi ma dan Ubayy dan Salula, shugaban munafukan zamanin manzon Allah, shi ma yana da jikoki ba su kare ba. Ka san shi Abdullahi dan Ubayy dan Salula ana cikin shirin yi mai sarkin Madina, sai manzon Allah ya hijira daga Makka ya shiga Madina. Wannan hasken na annabta sai ya rufe hasken Abdullahi dan Ubayy dan Salula. Tun daga ranar ya kullaci manzon Allah, ba zai iya fitowa ya yaƙi da shi gaba da gaba ba. Ya shiga cikin waɗanda suka yi imani, amma kuma a cikin zuciyarsa ƙarya yake. Duk yanda zai ci dunduniyar tafiyar manzon Allah haka yayi. To har yanzu wannan mutumin Abdullahi dan Ubayy dan Salula yana da jikoki wanda za su zauna a cikin ku su nuna suna tare da ku, amma duk yanda za su yi yaƙe ku, duk da alkhairin ku da kuka yi musu a baya. To in ka ga mutum ya zaƙe a irin wannan layin, to kan ma ka bincika, in ka bi nasabarsa ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, sai ka samu yana da nasaba da Abdullahi dan Ubayy dan Salula. Sannan na ji Ɗan Bilki Kwamanda yana cewar wai manzon Allah baya son jakkala. Waye ya gaya maka, Ɗan Bilki? Magana ce ta karatu ta ilimi, bai kamata ka sa baki ba. Idan wani ne ma kuma ya raɗa maka ya turo ka, bai maka adalci ba. Ni in zan kafa hujja ma da hadisi, sai in ga kamar ma hujjar ta girma, kamar zan aje ƙwarya ba a gurbinta ba. Su irin su Ɗan Bilki ba misali da Alƙur'ani ko da hadisi suke buƙata ka gaya musu ba, amma saboda masu sauraro a fita haƙƙinsu, manzon Allah baya kyamar jankala. Hadisi na nan a cikin Bukhari, a cikin Muslim. Bara'u ne ruwaito hadisin, yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama marbu'an. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance matsakaici ne a halittarsa. Wala qad ra'aytuhu fi hullatin hamra, na ga manzon Allah a cikin kwalliya da jajayen kaya. Yace ban taɓa ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani abu da ya fi annabi kyau da irin wannan shigar ba. Au kama qal. To ina cin a cikin Bukhari da Muslim. Ɗan Bilki, wane ne ya turo ka ka zo ka ce annabi baya son jarkala? Na gaya maka, kai a fagen karatu ko na zamani ko na addini, bai kamata in ana hiran ma ka tsaya ka ji ba, dan ba ganewa za ka yi ba. Ballantana har ka zo gidan rediyo ka ce za ka faɗakar da jama'a.
Shi ma fa tsohon hadimi ne a harkokin ilimin nan.
Hadimi da baki ko ka aikace? Me yasa yanzu in ya taɓa hidima a harkar karatu, me ya kai shi ya zo ya ce wai manzon Allah baya son jarkala? Tun 20 satin muka buga da malaman kare suna nema su kafirta mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso akan jar hula. Ka kuma jin sun yi magana? Su da yake da aka faɗa an ce da su ga rafaran za su je su bi. Yanzu shi matsalar abin da ya sa in kai maganar karatu da shi, in ka ce masa a hadisi ko a littafi kaza aka faɗa, da yaya zai je ya buɗa? Shi yasa na gaya maka ba na son muke irin wannan takun sakar da shi. Ya tsaya ya dinga bi harkokin kafafen yaɗa labarai, tunda Allah ya kaddara na abincinsa yake, ya dinga samun na tuwo. Amma maganar karatu ko maganar yin wani ra'ayi da hujja, ina mamaki. Shi yasa abin da yake ban mamaki ga tafiyan nan ta Gawuna ma da gwamna Ganduje, ko da yake gwamna Gandujen ya fi ni sani, duk maganganun da Ɗan Bilki yake faɗa na suka akan Ganduje kuma yake yaban Gawuna, shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje idan da yawun Gawuna a abin da Ɗan Bilki yake, ya fi ni sani.
To ai sulhu wannan sukan ma yanzu an kusa zuwa ƙarshe, tunda wataƙila kaga hotonsa da gwamna Ganduje.
Tsaya ka ji, tsaya ka ji, tsaya ka ji, tsaya an zauna wannan Kuma wata magana ce daban. Sai dai ya fito ya ce abin da ya faɗa akan gwamna Ganduje ƙarya yake masa, shine kawai. Amma magana sun yi sulhu, wannan wata magana ce daban. Abin da ya kamata ya ce abin da na faɗa akan gwamnan Kano Ganduje ƙarya nake, shine kawai zancen zai canza. Amma shi Ganduje ya san cewar shin Ɗan Bilki idan ya fito yana yaban mutum yana suka wani, rufe ƙofa ake da shi a ciniki da shi a turo shi, ko haka kawai yake yi saboda ra'ayi? Ganduje ya fi ni sani. Saboda haka shi kansa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ina kiransa, kuma dama muna zargi a siyasance cewar ba zai goyi bayan cin zaɓen Gawuna ba, saboda shi ya sani abin da auren baya shine sadakin na gaba. Sannan kuma idan har za ku dinga nisa kanku da Ganduje, to ai takarar da ya baku za ku fara cewa ba kwa so. Ai akwai jam'iyyu da yawa a jihar Kano. Kuma ma mutumin da bai fi ka tsimma ba bai kamata ya kaɗa maka kwarkwata ba. Saboda me? Ni na gaya muku a iya fahimtata, Dr. Abdullahi Umar Ganduje a siyasance ya fi Gawuna tsarki ta fuskar siyasa. Kuma na Amir kan na manta, na shiga a daidaita sahu, ka san ni ina hawa a daidaita sahu, ba inda ba na yi, su brigade nan duk in ta kama sai in hau a daidaita sahu in tafiya ta. Muka haɗu da wani inyamuri mabiyan addinin Kirista a cikin adaidaita sahu. Ya gani da jar hula, ya ce Kwankwasiya, na ce amana. Ya ce ni kuma ka ga Gawuna zan zaɓa. Na ce me yasa? Ya ce shine ɗan takarar APC.
Me yasa za ka zaɓi Gawuna? Abin da ya gaya min, ya ce saboda gwamnatin Kano su ta mutunta su, ta karrama su. Na ce me ta muku na karamci? Ba zan musu da kai ba, ya kamata in ji ta bakinka. Ya ce duk yanke-yanken filayen nan da aka yi a Kano, an yanka muku makabarta, an yanka muku masallaci, an yanka muku makaranta, amma mu wajen bautanmu ko da taku ɗaya gwamnatin Ganduje bata yanka mana ba.
Malam, wannan ba insha'i ba ne.
Ba an yi ne? An yanka musu ne? Ai akwai labarin da baka buƙatar ka je ka nemo dalili. An yanka ko ba a yanka ba? Ba a yanka musu ba. Suka ce su ka taɓa musu komai amma ka bar musu wajen addininsu. Saboda haka suna girmama gwamnatin Ganduje kuma za su girmama takarar Gawuna saboda irin yanke-yanken da gwamnatin Ganduje ta yi, ta karrama musu wajen bautarsu. To su ba za su manta da wannan karamcin ba. Na ce ku duka ne? Ya ce a'a, ba dukanmu ba ne ba, mafi yawancinsu ma sun ce idan wannan gwamnan ya zo, tunda aka fara yanka wajen bauta, to zai iya yiwuwa su ma a tsallako kansu, su ma ba kowa ne zai zaɓi Gawuna ba, kaɗan ne a cikinsu za su yi. Ya ce baka ga muna ta bashi sarauta ba ne ba a yankinmu? Na ce a na gani. Ya ce ai wannan sarautar da kaga an shafa wa gwamna wani abu a fuskarsa, sai mai girma wanda ake gani da mutuncin ƙarshe, manya ne suke taruwa su ga irin karramawar da kai wa 'yan uwansu mazauna garinka, kuma duk abin da za ka yi wa mazauna garinka na arewa a idan ɗan kudu ta fuskar karramawa, ba abin da za ka yi masa ka burge shi irin ka karrama masa addininsa. To shi a lissafinsa, a zatansa, yana zaton irin girmamawar da yawa majami'o'insu, duk yanke-yanken nan ka duba haka ga coci nan a sabon gari ba wadda aka yanka tsakiyar kasuwa, duk tsadar da filin nan zai, amma mu an zo filin masallacin Juma'a na Fage an yanka shi, an zo filin masallacin Idi na Ƙofar Mata an yanka shi, an tafi makarantar Northwest an yi gini a gabanta, an tafi makarantar Legal an gididdiba ta. To idan har waɗancan 'yan uwanmu 'yan Kano mazauna Kano, 'yan kudu mazauna Kano mabiya addinin Kiristoci za su zaɓi Gawuna wasu daga cikinsu saboda an karrama musu wajen bautarsu, to mu kuma al'ummar jihar Kano mabiya addinin Musulunci, Allah ya kai mu ranar zaɓe, Allah da manzansa suna bin mu bashi, mu fito mu girmama mai ɗakunansa.
Malam Ali, saboda yanayi na lokaci, da me za ka karkare?